Magana akai raya masallaci da rashin barin tozarta shi. Har Allah yake cewa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce wa yafi zalunci fiye da wanda ya hana masallatai da a ambaci sunan Allah a cikin su? Wanda ya hana masallatai a ambaci sunan Allah a cikinsu, ya hana masallaci a yi sallah a cikinsa, yana daga cikin wanda Allah ya ce sun fi kowa zalunci. Hakanan wanda ya hana a gina masallaci, shi ma kun ga yana cikin wanda ya hana ya mafi zalunci. Hakanan wanda ya hana a aikata wani ibada daga cikin ibadu da ake a masallaci, to kun ga yana cikin wanda ya zamanto mafi zalunci a gurin Allah. To da kun ga tozarta masallaci yana daga cikin aikin da ya fi kowane aiki muni. Allah ce masu irin wannan aiki lahum fi duniya khizyun, a nan duniya suna da wulaƙanta, sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi. Kun ga wannan shine hukunci na ɗaya. Hukunci na biyu, an yi umarni da waɗannan masallatai a tsarkake su daga dukkan abin da ya shafi shirka. Masallaci na Allah ne, wannan masajida lillahi, kada a kira wani ba Allah ba a cikin masallaci. Idan ka zo masallaci, Allah kawai ake roƙo, ka roƙi Allah shi kaɗai, ka isar da Allah bukatunka.